Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Zuwan sojojin Faransa a cikin ƙasar Najeriya. Ƙungiyar AES ta ji labarin haka bayan Tinubu ya gayyace su Nijar. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa sai kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ko ɗan ƙasar Faransa ko ɗan ƙasar Najeriya, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Faransa da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan za ka bibiye mu tun daga farko har ƙarshen bidiyon nan, za ka ji yadda za mu kawo maka wasu al'amura suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda ka sani, mai sauraro, a halin yanzu ƙasar Nijar ta raba kai da ƙasar Faransa, haka zalika tana neman raba kai da ƙasar Najeriya, sakamakon yadda mutane da yawa suka san cewa dai a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fita daga ƙungiyar ECOWAS, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ake ciki da su a cikin ƙungiyar ECOWAS, da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai kuma a lokaci ɗaya waɗannan ƙasashen guda uku suka fice daga cikin wannan ƙungiya, inda suka je suka kafa sabuwar ƙungiyarsu, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun san cewa ƙungiyar da suka kafa a halin yanzu ita ce ƙungiyar AES, kuma a yanzu haka tana ba su gudunmawa a dangane da lamarin ƙasashen nasu, kuma suna juya ƙungiyar yadda suke so. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin nan ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
To yanzu sai mu zo kun ga mu dawo yanzu gida. CEDEAO ba ƙungiya bace ta 'yan Afirka. Yanzu wannan in gobe in suka kare wannan kin ma ga abin da za su faɗa. Yanzu faran shi duk wannan tahiyar da Tinubu yake saboda wannan abin da CEDEAO ne. To yanzu in muka fita daga CEDEAO, za su biyo kuma hallo horon shi za ta ku ƙara matse su ta ƙara raba mu. Kuma duk mu 'yan Afirka kamar dabbobi muke, za mu sa waɗansu dokoki, 'yan CEDEAO za su sa dokoki ga NIS, babu shiga waye kaza kaza, sai kai kaza, sai kai kaza. Kafin a zo a yi colonization, da akwai wani frontier ne, akwai wani boda ne? Babu wani boda, babu wani frontier. Empire empire ne akwai, kuma kowane empire kowa iya tafiya ko ina. Wanda Turawa suka zo, sai suka zo suka da aka je aka zo aka rarraba ƙasashen wannan lokacin da aka je aka yi Conférence de Berlin 1984-1985. A lokacin aka zo aka rarraba ƙasashen Afirka kamar yadda Sykes-Picot ya rarraba ƙasashen Larabawa, to haka Conférence de Berlin ta rarraba ƙasashen Afirka. Wannan shi zaka gane abubuwan da yake faruwa. Dole sai ka san tarihi. In baka san histoire ba, ya zaka kai geopolitics? In baka san kuma yankin na ƙasashe ba, wace kasa take boda da wata kasa, ya aka yi bododin nan aka yi su, nasarin nan duk su suka yi bododin nan, kuma suka yi bododi wanda za su musu amfani zuwa gaba, saboda su lissahi gare su fiye da mu, mu gaugawa gare mu. Shi yasa nake cewa mu yi hankali, musamman mu NIS da 'yan Niger. Ni da yake Niger ƙasa ta ce, na sanin abin da ya faru. Shi yasa in mun ga ababe waɗanda mutane suke ta zabure zaburan su, mu ce ku yi a hankali. Turawa suna jin haushin mu a yanzu, in suka dawo bauta ce za mu koma, ba wai colonization ba. Ina gaya muku, da wanda suke zuwa suke yada labari na kamzon kurege. CEDEAO mun huta. Yanzu in mun huta daga CEDEAO, mi za su yi amfani da shi? Union African yanzu za su yi enforcer, za su yi renforcer kinta don su kawo mu matsala, kuma ita ma daga ƙarshe mu huta. Wannan ina gaya muku.
CEDEAO yanzu daga mun huta za su kazancen hada-hada, za a yanzu wani passport, wani waye da a sa abubuwa na to kamar yadda China ya ce, in su CEDEAO sun ce za su samu matsala na passport, mu ma mu samu passport, wani abu ne. Duk wayannan ƙasashen, kowane 'yan ƙasashe akwai 'yan ƙasashe a cikin ƙasashen AES ko kuma in iya CEDEAO kin kenan zai impact kin mu ne. Wa ci riba? Na sare ci riba. In ba dabbanci ba na baƙaƙe, ya za a yi wa'ansu daga wata ƙasashe su zo wai su kawo muku gurɓata na tattalin arziki, su sa ku faɗa tsakaninku da juna, yanda ake so a sa Nigeria da Niger faɗa? Yanzu wannan sojoji da Chad ta kora, ƙarshen ta su zo Nigeria. Tunda yanzu abin da ya sa France na fale shuwa ta kwashe ma sojojinta, saboda yanzu ta ga AES tana da capacité militaire, suna sayan makamai, shi yasa ta kewaya ta je ta ga Rasha don su samu ni entente, dan ka a sai da ma AES makamai. Har daga na aka ɗauki kwangila ko daga Cote d'Ivoire a tura a je a ce da Allah Rasha ka ta riƙa sai da ma AES makamai. Kenan Faransa ta san in ta ce da ƙarfi ko da soji za ta zo, ita ma ta sha kashi, ba ta kashi za a yi da ita da AES. Sai ta ga gara ma ta yi renon kin abin sojojin wannan waye. Kenan yanzu a ce a da dan dama dama ta tafi ta bar waye kaza kaza, ba ta ga ba ci ne, ta ga ba ci ne. Kun gane? Kuma duk da wannan ai da stabilisation yanzu ko ba da sojoji ba suna yi. Yanzu wayannan su Lakurawa, su Boko Haram, ba su ba ne suke so su shigo Najeriya? Horon shi in suka shigo dan su ƙara taimaka ma Lakurawa da wayannan kuma su yi division kin mu. Me ya faru a Siri? Siri ai haka ne suka yi renforcer kin HTS da yan Alqaida da yan wane ne, suka sayi duka sojoji na Bashar al-Assad da sauransu, suka sa les agents de renseignement, suka sa wannan operation kinan tun Sycamore da na gaya muku. Da haka ne suke so su yi AES. Shi yasa nace mu farka daga barci Afirka, mu farka daga barci. Mutanen nan ba za ta bar mu haka sai sun ga yanda za su yi su ga cutar da mu, mu kuma dole sai mun tashi. Shi yasa muka shiga wannan fagagi. Wallahi summa tallahi, kakku tsammani yaki ba a fara shi ba. Sai dai yawo muna fita za ku ga abubuwan da za su biyo. Za su nemi su yamutsa Afirka ne, za su nemi yanzu su yi amfani da Tinubu ya ba mu matsala, musamman Niger suke targeting, saboda uranium Faransa tana cikin halin ha'ula, ta rasa yadda za ta yi. To don haka wallahi mu farka daga barci, wallahi ƙalubale ne tattare da mu. Wallahi CEDEAO yanzu gobe kun ga sakamakon da zai zo. Za su ce to in sun huta yanzu babu alaka ta mi, babu alaka ta mi. CEDEAO shekaru nawa tun da aka gina ta? Shekara kusan 50 da aka gina CEDEAO. Da tun da aka gina ta zuwa yau, a menene? Hanya nawa aka yi? Autoroute nawa aka yi? Bridge nawa aka yi tsakanin ƙasashen CEDEAO? Economy kinmu ina ya tahi? Shekara wajen 50 ba inda muka tahi. A an ce communauté économique ce des États de l'Afrique de l'Ouest. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Et l'UEMOA, menene suka yi? France fa kuma suna so su yi devaluer kinta France. Shi yasa nake kiran AES. Mu ba mu san abin da ke faruwa ba a can. Wannan ya zama wajibi ne ku huddo kuɗin ku. Suna so su yi devaluer kin France fa. Kamar yadda suka yi en 94 avec l'avènement de la démocratie. Après l'avènement de la démocratie en 91, qu'est-ce qui a suivi? Ba sai suka zo ba suka fara wannan. Ah, suka zo yanzu devaluation en 1994 ya kai muna amfani da bon de trésor. Mu da wayan mu duka mun san abubuwan da suka faru lokacin da démocratie ta zo. Mun san duk abin da suka faru. To devaluation da suka yi da kafin devaluation da menene? 100 francs CFA équivaut à un wannan franc français. Wannan 50 francs CFA équivaut à un franc français. Yanzu daga baya da suka yi devaluation sai suka maida 100 francs CFA ta koma wai un franc français. Suka ce tunda mu Africain ba ma importer kin komai, kenan voilà, kenan mu in za mu exporter, kenan on va exporter double. In za mu yi importer, in kuma su kuma za su yi abun mu sai su shi a 50 kenan, kamar a 50 francs za su yi shi. Mu kuma in za mu saya kenan za mu sayi shi a 100 francs. Sai France da FMI suka haɗa kai. Shi yasa nace dole sai mun huddo kuɗin mu, mun yi Banque Centrale ta AES, kuma mu rabu da wannan haraka ta Banque Mondiale, FMI. Duk in muna tare da su ba za mu taɓa ba ci gaba, arzikin ba zai taɓa bunƙasa. Kuma in ba mu huddo ba monnaie, monnaie ita ce injin da zai ba mu économie forte, saboda da monnaie kin nan za mu yi finance kin duk waɗansu travaux, za mu sayi mutane da za a biya ma'aikata da sauransu. In baka da monnaie sai an bugo maka, a yaushe za ka yi development kanka? Dan haka vraiment muna so AES su yi maza maza su huddo kuɗin wannan ko su yi bayani mu san ina ne, tunda mu shawara ce muke badawa. Muna nuna duk abin da ya faru na tarihi ne da suka cuce mu. 94 kun ga da suka devaluation. To yanzu ma suna so su zo su yi devaluation kin nan, saboda sun ga muna gauga mu huta. Kenan yanzu su ƙara devaluation, su ƙara matse mu. Naira, me yasa naira ba ta da valeur yanzu? Naira duka bashi ne da Najeriya ta je take ɗauka. A FMI kin nan, World Bank da suke aiki da shi, shi yasa duk ƙasashen mu suke cikin talauci. Wannan duk wanda suke amsa bashi, billahi lazi ba za ku huta ba daga cikin talauci. Duk waɗannan wanda suke expert kinmu na economist kinmu waye waye, abin da suka koya ne, abin da aka koya musu ne a jami'a shine expert. Wannan expertise kinsu a nan ne suka yi shi, expertise kinsu a nan a sama suka yi. Kenan duk wani sabon tsari ba su san shi ba. Na FMI suka sani, Banque Mondiale. Su za su zo su muku awo su ce a wannan economy shi ya hau, GDP kin shi ya hau. Ƙarya ce. Niger an ce ita ce ƙasa mafi talauci. Idan wani ma'auni suka yi shi? Sun yi ma'auni da abin da gare mu na ƙasa da sauransu.
In muka yi mu kinmu da saura, ba mu ado sai ƙinta a bisa kan or. Muna da zinariya Mali, Niger, Burkina Faso, duk akwai zinariya. Ba mu ado sai ƙinta saman uranium, petrol, duka ba muna da ba. To me zai same mu mun huta mun bar Faransa fa? Kenan wannan shine AES ya kamata su yi. To Allah sa mu dace. Dan haka ƙalubale matsala ta Syria, yanda ta Libi ta zo ta shahe mu, to ta Syria ma sai ta shahe mu. Yanzu dama ajanda kin su ƙasashe bakwai suka ce za su tarwatsa. Yanzu Iran ce ta musu saura kawai. Daga ƙasashen nan bakwai shine akwai Iraq, ha, shine Wesley Clark ya ce akwai Iraq, Afghanistan, ha, in yaso Syria, ha, in yaso akwai Sudan, akwai Yemen, akwai Liban, in yaso da Iran. Ƙasashe bakwai za su tarwatsa. Sun gama da Iraq, Afghanistan sun yi yaƙi, sun tahi Libi sun kashe Gaddafi, nan gaba Bashar Assad sun so su kashe shi, amma Putin da Iran da intelligence kinsu suka yi wannan kinshi, suka yi exfiltrate kinshi. Ils l'ont exfiltré, sinon ils ont voulu l'assassiner comme ils ont fait à Gaddafi. To Allah ya sa kwanan shi a gaba. Siri wannan gashi da suna Rasha da Iran suka tsirar da shi, suka yi maskekin wani abu, aka ɗauki wani jirgiji ake nashi ne, aka ce an buge shi, an yi abatar shi, tana an huta da shi. Iyalin shi daman kafin abin ya zo Bashar Assad ya hudda su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan labaran da ka saurara? Haka zalika muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan rahoton. Haka zalika na san cewa kai ma dole mai sauraro ka bayyana ra'ayinka akan hakan. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.